Da aka harbe Malam Jafar a Kano, Allah ya ji kansa. A mu a matsayinmu na mutane, a zahiri da alama da muka gani, ya mutu ranar Juma'a. Wanda ya mutu ranar Juma'a yana samun sauƙin hisabi ma. Sallan asuba ita cikin sallar da mala'iku suke halattarta. A lokacin sallar asuba ya kashe shi, kuma yana karatun Qur'ani aka kashe shi, kuma aka harbe shi yana kuma sallah. Haba malam, wannan garabasa nawa? Lokaci mai tsada, asubahi kaji ɗaya, sallah kaji biyu, halattar mala'iku kaji uku, Juma'a huɗu, yana karatun Qur'ani biyar, harbi ba gaira ba dalili shida. Amma duk da haka ba mu zo muka ce ai shahada ba, a kuma cikin masallaci, ba filin maulidi ba, a masallaci, ba filin maulidi ba, ba a gen village ba, film village ba, ba a kasuwa ba, a ɗakin Allah, ɗakin da aka gina don abota ma Allah ya mutu. Amma Allah ba mu ce ai shahada ba. Me muka ce? Muna fata Allah ya sa, Allah ya sa ya yi shahada. Dan idan muka ce ai shahada, ta mu ce? Mu muke bayarwa? Mu muke bayarwa? Me bayarwan baya nan. Manzon Allah mai ba da shaida din baya nan. To mun Allah tambaye mu da muka ce ai shahada, me dalilin kuma? Na mu faɗa mu ce alama ne? Alama ita ce hakika. Kirkira sahabin manzon Allah, boyi boyin gidan manzon Allah, ya mutu wajen jihadi. Sahabbai suka zo ce yayi shahada, sai manzon Allah ji sai ce a'a, yana wuta yanzu. To sahabin manzon Allah fa a wurin jihadi ya mutu, sahabbai sai suka ce yayi shahada. Su me yasa suka faɗa? Alama. Mutum ya mutu a bayan manzon Allah kashe shi, kuma mai boyi saban na gidan duk hidima yake manzon Allah fa, saban ɗin gidan manzon Allah ne, a bayan manzon Allah yake, a wajen jihadi ya mutu, kuma tare da manzon Allah a filin jihadi don ɗaukar kalmar la ilaha illallah, ba filin maulidi ba, ba a ainihin film village ba, ba a kasuwa ba, ba a stadium ba, ba a multipurpose ba, ba wurin zanga-zanga ba. Allah maka albarka, Allah maka albarka. Kaji ɗan gari, kaji ɗan gari. Ba wurin zanga-zanga ba inda ake haɗuwa da mata da maza, a filin yaƙi. Litakuna kalimatullahi hiyal ulya, ya je ne dan kalmar la ilaha illa ta ɗaukaka sama kafurci. Amma maza Allah ce yana wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Allaha fa'alun lima yurid. Lalle Allah yana aikata abin da ya so. Sabai sai kowa ya shiru, aka yi zongon zongon. Yi maza Allah ya sa yana su faɗa. Shi da Imamul Buhari ya ce babon la yuqalu fulanun shahid. Babi guda ya ce ba za ka nuna wani ka ce ya yi shahada ba. Imamul Buhari ba ka duba fiqhu irin nasa da ya ta kawo, sai kawo da hadisin sahabin nan da jarumi gwarzo yana cikin Sahih Buhari. Ƙungiyan kafure yake shiga ba lura, ana ta saransa kawai, ana ta sara. Maza Allah ce dan wuta ne. Inna lillahi wa inna. Sai wani sahabi shi yana yaki, sai dai na yaƙin ma kawai, sai tsaya yana kallon wannan, yana mamaki. Ba fa musulmi yake yaka ba fa, kafirai ke yaka, makiya Allah, makiya musulunci, kuma an je ne don a yake su. Amma maza Allah ce dan wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi kada mu yaudari kanmu da wata ibada ko wani abu, kar mu yaudari kanmu. Yasa manzo Allah ce ba wanda zai shiga aljanna sai Allah rufe shi da rahamarsa. Kawai aka ce har kai ce har ni ya rasu, har ni. Ba wanda ake sa kawai tsagwara ake sa kai shi aljanna. Aljanna ni'ima ce, rahama ce ta Allah, yana ba da ita ma wanda ya so. Wannan sahabi ya daina yaki, sai je yana kallon wannan mutumi yana kutsawa ana saransa, sai da zato duk jikinsa ba masa katsanke, duk kafirai sun sare don cikinsu ya shiga. Mai kibiya na yi, mai harbi na yi, mai sara na yi. Ka san aiki yaƙi yadda ake da mubaraza ne, ɗaya ya fito kai ka fito, ko ka kashe ka ko ya kashe ka. To amma idan wuri ya turnuku shine ake shiga cikin su. Ya shiga kawai, kafirai suka far masa ta ko ina, sara ne, kayi ne, kunne ne, ciki ne, kafa ne, ko ina. Ƙarshe sai gashi ya faɗi. Sai ya ɗauki ɗan gajeren abun nan ɗinsa da yake saran kafirai, sai kifa a cikinsa, sai ya sauka ka sai ya ƙarisa, saboda zafi ya masa yawa, raɗaɗi ya masa yawa, ya gaggauta mutuwa da sai wannan sahabi rugo a guje ya ce ashhadu annaka rasulullah. Ya ce na tabbata manzon Allah, kai manzon Allah ne. Ya ce ma huwa zaka, me ya faru? Ya ce katalar rajulu nafsa, ya kashe kansa mutumin nan. Kun san wanda ya kashe kansa kuma wuta zai tafi. To anan kafin mu je gaba, bayanin da yake.